Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a wannan shafi na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allah za mu gabatar da bidiyo wato kan yadda za ka hana wani ko wasu su saka admin ba tare da saninka ba. So da farko, kafin mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, muna sanar da dukkan wanda ba su yi subscribing na channel ɗin nan namu ba da su taɓa alamar subscribing, domin hakan shine zai taimaka mana wajen ci gaba da kawo tutorial, da kuma taɓa alamar like. Ga wanda suka taɓa ƙararrawa, su ne za a dinga sanar da su a kowane lokaci idan mun ɗaura bidiyo. So ga wanda suke da sha'awar a tallata channel ɗinsu na YouTube, za su je shafinmu na Arewa Teach, wato shafinmu mai suna Arewa Teach kamar yadda yake a nan a Facebook kenan. Za su nuna mana ko kuma za su faɗa mana suna da buƙatar a tallata shafinsu na Arewa Teach, wato za su faɗa mana suna da sha'awar a tallata YouTube channel ɗinsu a cikin wannan shafi namu na Arewa Teach, wanda mu kuma na mu faɗa musu dukkan dokoki da kuma abubuwan da ake buƙata yayin karɓar channel ɗin mutum kafin a tallata ta. Sannan ga wanda ya kasance suna da buƙatar a yi musu wato bidiyo na intro, wato irin wannan kenan, su ma za su je shafinmu na mai suna Arewa Teach ɗin, za su faɗa mana buƙata, za mu faɗa musu dukkan abubuwa da ake buƙata yayin gabatar da wannan wato bidiyo intro ɗin, shine irin bidiyon da ake sawa a farkon bidiyo a YouTube. Sannan misali kana da wani samfuri ma, za ka iya bamu wanda za mu yi ma bidiyon a kansa, da dai sauran ire-iren wayannan abubuwan duk za mu iya yi in kana da sha'awa. So wajen da zaka tuntuɓe mu shine na wato a Facebook, Arewa Teach kenan, kamar yadda muka nuna kalan shafin namu. So yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da shi tutorial din. So sau tari za ka ga akwai wasu sun ɗau numban ka, sun je suna adding ɗinka a cikin group, wanda za ka ga haka kawai baka sani ba ma an saka a group sun fi guda 100 ko wani a makamancin haka, wanda daga ciki babu wani abu da zai amfane ka a cikin group ɗin da aka saka. So hakan ya sa muka ga dace mu kawo hanyar da mutum zai iya hana mutum ya sashi a group har sai ya ba shi dama, ko kuma ka ba da damar mutum ya saka. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial din. Kusan zan iya cewa wasu za su ga WhatsApp ɗina ya bambanta da nasu. So ni ina amfani da WhatsApp GB ne, kuma ko da kana amfani da official WhatsApp ko wani WhatsApp, so duk hanyar guda ɗaya ne. So da farko za mu je mu za ka ga ka duba daga saman screen ɗinka nan kenan, nan inda nake taɓa wannan, za ka ga akwai alaman abu dashi dashi guda uku kamar yadda yake a nan wajen. A wannan ka taɓa shi, an ka taɓa dashi dashi guda uku, shine zai kawo ka nan wajen. So daga nan akwai setting kamar yadda muke gani, wanda za ka yi selecting na setting. Wannan kai selecting na setting shine zai kawo ka wato profile naka. So daga nan akwai account, akwai chat, akwai notification, akwai data and storage use, akwai help. So daga farkon nan, wato nan kenan, za mu taɓa account. Wannan mun taɓa account shine zai kawo mu waje kamar nan wajen. So za mu taɓa privacy kamar yadda yake a nan wajen. Wannan mun taɓa privacy zai kawo mu nan kamar yadda muke gani. So daga ƙasan nan akwai groups, akwai live location, akwai blog. So za mu taɓa groups. Wanda mun taɓa groups shine zai kawo mu nan wajen. Sau tari ga wanda ba su taɓa canjawa ba, in sun zo za su ga abin yana a kan wani everyone ɗin ne. Wanda in yana kan everyone, za ka zo za ka yi selecting wato abin da kake so, ko my contact ko kuma my contact except. Idan ka taɓa wannan my contact ɗin, a wannan yake nuna cewa dukkan wanda zai samu damar da zai saka a group dole sai ya kasance daga cikin friends ɗinka. So in misali a cikin friends ɗin naka ma baka so wasu saka, to zaka zo ka taɓa wannan my contact except ɗin. Wannan ka taɓa shi ne zai nuna ma nan wajen. So zaka ga misali zaka ga ya nuna ma waje kamar yadda yake a nan ba tare da wannan ticking ɗin ba. So wayannan su ne dukkan nambobi na wanda suke da ikon da za su sani a cikin groups. So idan ina so misali na cire wasu, misali akwai wayanda ba na so su sani, zan zo na duba sunansu. Zan iya yin searching ta saman nan in taɓa. Misali zan iya cewa wannan ba zai sani a group ba, wannan ba zai sani ba, wannan ba zai sani ba. So bayan na gama selecting din, zan zo daga nan taɓa wannan alama na good ɗin nan. Idan misali kuma gaba ɗaya friends ɗin nawa ne ba na so su sani, to zan zo daga saman nan zan taɓa wannan abun, Wanda in na taɓa shi ne zai yi marking complete, wanda yake nuna cewa dukkan friends ɗina ba za su samu damar da za su sani a group ba. Wanda in na taɓa wannan alama na good shine yake nuna cewa ba za su samu damar da za su sani a cikin group ba. Wato kun ga contact ɗin nasu mutane, contact ɗin na mutum 247, wanda duk na yi marking ɗinsa a matsayin wanda ba za su sani admin ba. To kasancewar misali akwai wasu family ɗina ko wasu abokai wanda nake tunanin za su sani a group na gida ko na makaranta ko na family ɗinmu. So zan iya zuwa in duba sunansu, misali wa'annan ne a ciki, zan iya zuwa ne unticking nasu kamar yadda nake haka. Wanda in na gama unticking ɗin nasu, zan zo in taɓa OK ko in taɓa wani alama good ɗin, wanda shine yake nuna cewa na ba su iko daga cikin mutane wato 247 da muke yin chatting da su, na ba mutum biyar dama wanda za su sani a group. So wannan kenan. Kuma ta hakan ne zaka samu damar da zaka ba wa mutum iko ko kuma damar ya saka a group ko kuma kada ya saka. Kuma idan misali kana so ka cire su ka ba kowa dama, ko kuma ka zo ka daɗa wasu wanda za su iya saka a group ɗin, za ka bi kamar yadda muka bi. Wato za ka taɓa nan, ka taɓa setting, ka zo ka taɓa account, ka taɓa privacy, sai ka zo daga nan sai ka duba group, sai ka taɓa wannan my contact except ɗin. So daga nan za ka yi select na dukkan wanda kake so su saka a group ɗin, ko kuma ka cire gaba ɗaya mutanen ya zama cewa kowa zai iya saka a group ta hanyar taɓa wannan abu wanda nake taɓa a saman nan, wanda shine yake mazannin mark all da kuma unmark kamar yadda muke gani. So in ka gama selecting ne, sai ka zo daga nan sai ka taɓa wannan alama na OK. Wannan in baka taɓa shi ba ka fita, to bai yi marking ba kenan. So wannan shine hanya da zaka bi domin ka hana wani ya saka a cikin group. Kuma a nan za mu dakata. Kada a manta a taɓa alamar subscribing domin kasancewa da Arewa Teach a kowane lokaci, da kuma taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai baka dama da za ka na samun dukkan bidiyon mu da zarar mun ɗaura za a sanar da kai. So sai mun haɗa a wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.